Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. ‘Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau kamar kullum muna ɗauke ne da wata fa'ida ta musamman na lalata sihiri, wanda a wannan karo za mu ba ku fa'ida ce ta Suratul Yasin, wanda idan ka yi ta, idan akwai sihiri a tare da kai, ko ko a'a an ma ɗanka ko wani naka sihiri kana son ka lalata, za ka iya karanta wannan sura mai albarka ta Suratul Yasin, kuma wannan sihiri ɗin ya lalace. Kasancewar yanzu masu sihirce-sihirce da mugunta sun yi yawa, kullum ƙoƙari suke su ga sun dankwafe mutane, sun hana su cigaba, sun hana su yin rayuwarsu, ko da ko ba su tare masu komai ba. To kai ɗan uwa mai daraja, abin da za ka yi, ka riƙe Allah, ka riƙe addu'a, tabbas Allah zai ma mafita kuma zai taimake ka. Idan Allah ya ba mugu dama ya yi muguntansa, to babu abin da zai hana kai ma in ka nemi taimakonsa Allah ya kare ka. Wannan fa'ida ce ta Suratul Yasin wanda alhamdulillah akwai wanda muka taɓa ba wannan sirri kuma ya ga, ko in ce ta ga natijan abun. Bari in ba da wannan ƙissan, duk da cewa sirrin bai da tsayi, maganan ma ba zan so ya yi tsayi ba. Wata baiwar Allah ne a makarantarmu, tana da yaro, yaron ya zo yana shaye-shaye, yana ɗauke-ɗauke, alhali da ba haka yake ba. Da mutumin kirki ne, ya ma haddace sama da izifi 20, kullum yana islamiyya. Haka kawai sai yaron ya zo ya juya, bai son zuwa makarantar boko, bai son zuwa makarantar islamiyya. To sai ta mana magana cewa ita tana zargin kamar wannan yaron sihiri aka masa ko kambun baka, ya za ta yi? Sai muka ce to shawaran da za mu baki shi ne kullum ki riƙa karanta Suratul Yasin da safe da yamma, kullum ki daure ki yi na tsawon lokaci ba adadin rana, da niyyan idan sihiri aka ma wannan yaron Allah ya lalata shi, in ko a'a wani abu ne Allah ya shirya maki shi. Shikenan wannan baiwar Allah ta je ta duƙufa tana ta yi kullum, tana karanta wannan Suratul Yasin ɗin kullum sai ta yi da wannan niyyan. Wata rana kwatsam ta je bayi haka ana gyare-gyare, kawai sai aka ga wani laya an sassa wasu abubuwa dai na najasa da sauransu, ana kwancewa da aka lalata shi, shikenan yaro ya koma yana zuwa islamiyya, yana zuwa makarantar boko, ya koma mutumin kirki. Kenan kun ga wato Suratul Yasin ita ce zuciyan Alƙur'ani fa, kar a manta, ita ce zuciyan Alƙur'ani, tana da asrar da fa'ida masu yawa. Don haka da wannan nake cewa duk wanda yake zargin an masa sihiri ko an ma wani nasa sihiri, ya ɗauki wato wuridin Suratul Yasin da wannan niyyan, kullum ya yi ta yi babu rana har sai ya ga biyan buƙata. Da yardan Allah za a gane inda aka yi sihirin ko kuma sihirin da kansa zai lalace ko da ko ina ne. Kawai abin da muke ba mutane shawara, idan ana addu'a a daina gaggawa, a daina shakka ko munana zaton kamar ba za a ga biyan buƙata ba. Ka yi da zuciya ɗaya, ka nace, ka kuma dogara ga Allah, ka yi da yaƙini, ka sallama ma Allah, ka jira har lokacin da Allah zai baka. Ai ko a buƙatan duniya in kana nema sai ka jure, sai ka daure kafin daga baya ka kai ga nasara. Saboda haka a wannan ma ka dage ka yi ta yi, za ka kai ga nasara. So ana iya karanta Suratul Yasin kullum domin lalata sihiri, ana iya karanta Suratul Yasin kullum domin neman kariya, ana iya karanta Suratul Yasin kullum domin neman nasara da cigaba. A nan zan sa aya, sai ku ci gaba da bibiyan mu, kar ku manta ku danna mana like, sannan ku yi comment, sannan ku yi sharing saboda wasu su amfana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala